Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 25. Aira tun da suka fito kanta yake haka saboda ganin yadda ake kallon su ga kuma gabanta da ke faɗuwa. Suna isa inda Arman ya fakin sosai mamakin ganin tayoyin shi duka a sake. Cike da mamaki ya ce, yanzu fa lafiya kalau na bar motar nan cuti. Cike da tsoro Aira ta ce, ko wasu suka sace maka su yaya? Ni dai tsoro nake ji, mi sauri mu bar wajen nan. Tafi suka jiyo daga bayan su, saurin juyawa suka yi a taro, waro ido suka yi cike da firgicewa ganin Abba tsaya bayan su yana tafi tare da jami'an tsaro. Sosai ta firgita, ba ita ma ta Arman sai da ya tsorata. Ruga a bayan Arman za ta yi, abu ya saurin harɗo hannunta tare da ɗauke ta da gigitaccen mari. Rasa ido Arman ya ci ya dama shi ya kamara. Cike da ɓacin rai Abba ya ƙara wanke ta da wani marin wanda ya fi na ɗazu. Durƙushewa a wajen ta tare da fashewa da kuka. Kamar wanda aka tsunkula haka Arman ya zabura tare da taro Aira ya ɓoye ta bayan shi. Idanuwan shi sun fara sauya launi tsabar masifa. Cike da ɓacin rai Abba ya ce, kai har ka isa ina yi wa ta hukunci ka ɓoye ta? Dan ban wayo kanka ba ko? Cike da ɓacin rai Arman ya ce, na ɓoye ta ɗin, wannan ai zalunci ne. Idan ka dake ta a bayan ido na wannan ban gani ba, amma gaban ido na baka yi saka dake ta na zuba maka ido ba. Ina kallo. Cike da ɓacin rai Abba ya ce, tabbas ka haifi ko mai kai mun ba zan ji ciwo ba saboda baka da tarbiyya. Bacin bata wa ƴata tarbiyya da kai shine har zaka nuna mata hanyar da zaku gudu ko? To Allah ya tona asirin ku, yan iskan banza, yan iskan wofi. Sannan ya nuna Aira da ke makala bayan Arman. Ba abin da take yin ba kuka bai take kuma zaki gani. Zaki san ja da iyaye ba abu ba ne mai kyau. Yan sandan ya juya ya ce, ku kama min ita. Ɗaya daga cikin su ne zai kama Aira da ke bayan Arman. Wani irin baƙin ciki da ya tunkaro Arman, ai bai san sanda ya ɗauke shi da mari ba. Cike da masifa ya ce, zan ga uban da ya isa ya ɗauke ta wallahi. Duk wanda ya ƙara a ƙoƙarin taɓa ta za ku san asalin waye ne. Su fit kawai marasa aikin yi. Sosai 'yan sandan suka yi lukui, ba wanda ya ƙara yunƙurin taɓa ta. Cike da ɓacin rai Abu ya nuna shi da yatsa ya ce, har ni ubanta? Har kai ɗin, Arman ya faɗa cikin ƙunar rai. Ɗauke shi da mari Abba ya yi. Ɗagowa Arman ya yi tare da riƙe kuncin shi ya ce, ni kamara ko? An mare ka ɗin mara mutunci, ko rama za ka yi? Nan suka tsinkaye muryar Momi, duk kallonta suka yi, musamman Arman da ke mamakin me ya kata wajen. A bako sosai ran shi ya ɓaci. Cike da ɓacin rai Momi ta ce, ka ba su yarsa Arman kafin ka fuskanci fushina. Momi, auren dole fa yake shirin yi mata. Mutumin nan bai da tausayi. Ki bar mu Momi, babu ruwanku. Muna son junanmu, ko ma ina za mu babu ruwanku. Cike da ɓacin rai Momi ta ce, Arman, yayan mahaifin na kake faɗawa haka? Shi ma Arman din cikin ɓacin rai ya ce, shi Momi bai san da hakan ba, bai san da wannan alakar ba. Abin da yake mun ko wanda ba ma haɗa komai da shi ba ba zai yi ba. Me yasa ba za ku gane ba Momi? Muna son junanmu amma mutumin nan ya tsane ni. Ba kwa tunani irin halin da za mu shiga raba mu ba in aka raba mu, raba mu ba alkhairi ba ne. Cikin ɓacin rai Momi ta ce, na ce ka ba su yar, kai wani irin mutum ne? Yar ko ta gwal ce ba za ka haƙura da ita ba? Na faɗa maka ka rabu da ita. Me yasa baka da zuciya ne Arman? Kallon Momi yara ta cikin kuka ta ce, Momi please karki ce haka, Allah ina son shi, kar ku raba mu. Hawaye ne suka zubo Momi, ce maza ta goge ta ce, ki yi haƙuri ki bi umarnin mahaifinki. Za ki fi ganin da kyau. Aira ku hakura da juna. Sana ta dakawa Arman tsawa ta ce, ba za ka sake ta ba, ba ka ganin hankalin mutane duk yana kanmu ko so kake sai mutane sun fara ɗaukar mu? Cikin ɓacin rai Arman ya saki Aira tare da kama hannun ta ya wulla ta wurin Abba. Ya ce, ga 'yar taka nan, idan ka tashi ka kashe ta. Sannan baka burge ni ba idan baka aura mata duka mazan duniyar nan ba. Rike hannun Shara ce tana kuka ya fusge hannun shi tare da barin wajen kamar zai tashi sama. Cikin sauri Momi ta bi shi don ta san halin shi, idan yana cikin wannan hali ko me zai iya yi. Runko shi ta da ƙyar ta samu ya shiga motar da suka zo da ita tare da escort ɗinta suka bar wajen. Ana ko cikin ɓacin rai Abba shi ma kama hannunta tare da wulla ta cikin mota ya zagaya shiga ya tada motar. Mutane sun fara taruwa wajen don ma 'yan sanda sun rufe. Ba kowa ya fahimci abin da ake ba. Aira suka isa gida tana kuka kamar ranta zai fita. Suna isa zagayowa Abba ya tare da fiddo ta ya wullo ta. Nan ya bal da ita. Tun daga tsakar gidan cikin ɓacin rai da masifa kawai yake cewa, kin nuna min ban isa da ke ba. Ni za ki wulaƙanta a idon duniya ko ki bi namiji hotel ku shirya guduwa. Yar iska wulakantatta mara mutunci.
Biye biyan maza ne kika fara hotel hotel, ko shi dan iskan naki ya fi ƙarfin shi, ko shi dan iskan naki na fi ƙarfin shi bare yake. Sosai sosai Aira ke kuka. Yan cikin gidan ne suka fito jin hayaniya Abba da kukan Aira, da kyar manya suka ƙwace Aira daga hannun Abba. Ba ƙaramin duka ya mata ba. Mami ko lekowa ba ce ba, tana ciki tana kuka. Yayyinta da yayyinta da suka zo daga Agada su suka dinga lallashinta akan ta yi haƙuri ta fawwala Allah. Ta fawwala wa Allah komai. Aira ko bayan an ƙwace ta ɗakin ta, mama ɗakin ta ta wuce da ita, ba abin da take yin banda kuka, tana cewa dan Allah ku bar shi ya kashe ni, wallahi ba na ƙaunar rayuwar nan. Mutuwa ta kawai nake buƙata. Duk wanda ya ganta sai ya mata kuka. Cikin kuka Aisha sai ta durƙusa ga Abba ta ce dan Allah Abba ka haƙuri ka janye auren nan. Wallahi Aira na cikin wani hali. Ɗauke ta da mari Abba ya ce kika ƙara zuwa min da makamanciyar maganar nan sai na yi miki lalis. Bar ganin kin yi aure, cikin yayana babu wanda ya fi ƙarfi na. Cikin kuka Aisha ta koma ciki riƙe da kuncin tare ta sha mari. Wajen Aira ta nufa ta rungume ta, ita ma ta fashe da kuka. Cikin su ba mai lallashin wani. Amma rungume su dai tana kuka, da kira ka samu wata yayar mami ta raba su ta dinga ba su haƙuri. A ranar za a yi walima, walimar da ba a yi ta ba kenan, dan gidan ya koma kamar gidan makoki. Wajen hanyar shayi Abba ya shigo ya ce Anti Maryam a falo, maza na baki minti 10 ki je ki amso min wayar da suke communication da shi. Idan ta bari na kuma na je da kaina na amsa za ta san sauran. To Abba. Anti Maryam na zuwa ta ce ai ki kawo wayarki idan akwai ta a kai wa Abba. Ya ce idan ya shigo ranki zai ɓaci. Cikin kuka Aira ta ce tana ɗakin mu cikin kayana. Duka ki ɗauka ki kai mai. Ta ƙara ta faɗa tana kuka. Anti Maryam na zuwa inda Aira ta faɗa mata, nan ta samu wayan, tana zuwa a falo ta ce ga su. Kallon wayoyin Abba ya tare da amsa, ya kalli mami ya ce kalli wayoyin da take riƙewa a ɓoye. Ke da kika ɗaure mata gindi dukan ku har ke zan yi maganin ku. Sannan ya tarwatsa wayoyin suka yi ratsa-ratsa. Mami ko tsaki ta ba tare da ta magana ba, abin duniya duk ya ishi mami. Abu na fita ta tashi ta ɗauki mayafinta tare da ficewa, ta ɗauki mota. Kai tsaye gidan yayanta wanda ya riƙe ta ta nufa tana kuka. Ta ce dan Allah ka je ka samu Alhaji kai mishi magana. Gida sai ya ji maganar ka, dan Allah kar a ɗaura auren nan. Yayanta Alhaji Safiya dattijo ne shi ma, dan zai wuce sa'annin sa Abba. Ba kamar su ɗaya da mami ba, duk da ya fara manyanta. Ce gaskiya zan faɗa miki Rama, ki ya haƙuri. Mijinki ya ɗau zafi. Baki sani ba, ni kaina na same shi mun yi magana da shi ta fahimta. Duka ya faɗa mun abubuwan da take da kuma dalilin shi na aurar da ita. A gaskiya ko ni iya hukuncin da zan yanke mata kenan, aurar da ita. Yarki ba ta jin maganar Rama. Duka abubuwan da ta yi ba na kyalewa ba ne, kawai da auren tsoho ne ba daɗi. Amma tun da shi mahaifinta yanke hukunci, me zai sa ba za ku haƙura ba, ku yi mishi biyayya tun da shi ne mahaifinta. Ku mata kuna da matsala wallahi, ku kuke ɗaurewa 'ya'yanku gindi suke lalacewa. Sai abu ya zo ya fi ƙarfin ku, ku zo kuna kuka da idanuwanku kuna sharrin sheɗan ne. Bayan 'ya'yanku ne sheɗanun ku zo ana liƙawa ƙaddara. Tabbas akwai ƙaddara, amma ƙaddara tana tadda hali. Allah ya ce tashi in taimake ka. Sai ku je ki ajiye kuɗin, sai ku je ku ajiye kuɗin ku a kasuwa. Ku tafi ku bar su ku ce Allah zai tsare. To kamar haka ne ku da kanku, ku da 'ya'yanku, ku da kanku ke tarwatsa 'ya'yanku. Idan sun yi ba daidai ba yana da kyau 'ya'yanku ya kasance suna shakka ku. To ni da in dai na isa da ke kar ki ƙara daga maganar nan. Ki sanya wa auren nan albarka kawai, kin ji abin da na faɗa miki. Cikin kuka ta ce yaya ni ban ɗaure wa 'yata gindi ba, maganar gaskiya ce yaya. Tana da wanda take so, suna son junansu kuma dan uwanta ne. Yaya ka san komai fa yanzu. Ka san komai fa. Yanzu haka fa yau in banda Allah ya taimaka da fa sun gudu. Idan sun gudu wani hali kake tunani za su jefa kansu da a ce sun gudu din? Ɗaga mata hannu ya ce duka na san komai. Domin ya faɗa mun ba a wata laka gansu ba, ni kaina na so a ce wanda take so din aka bata, amma tunda mahaifinta ya ce ba ya son alakar ta da shi, me yasa ba za su haƙura ba? Ta yi wa mahaifinta biyayya, kika sani kila sanadin biyayyar da ta yi mishi Allah ya daidaita tsakanin shi da ɗan uwan shi, ko kuma ya sanya ya haƙura. Kin san dai ba a yi wa iyaye biyayya a taɓi. Ba na son ki ƙara wata maganar komai Rama, yarki ba ta da gaskiya. Abubuwan da take ba daidai ba ne, ga Ga al'adar mu ta Hausawa har ma a musulunci. Don haka aure shi ya fi dacewa da ita. Tsohon ma idan yaro ya gagare ka, tsohon sai ki ga ya fi kula maka da ya. Ba na so ki ƙara tare da hankalinki. Ku riƙa bin komai a hankali. Fushi ba naku ba ne, kuma fushi shine matsalar ku. Goge hawayenta mami ke tare da tashi ta ce, "Sai da safe yaya. Kin ji haushi na dan na faɗa miki gaskiya ko?" Rahama girgiza kai ce ta ce, "A'a yaya, zan tafi ne, na bar baki." Girgiza kai ya ce, "Ita ma daren ki mata nasiha kin ji, gobe idan an ɗaura auren zan shigo na ganta." To, ta faɗa tare da saurin ficewa daga falon, duk haushi ya kama ta. Yayan nata ma da take tunanin zai wuce mata gaba, ina bai yi ba, shi ma ga abin da yake faɗa. Cike da takaici mami ta koma gida, sannan kuma tana nazarin maganganun yayan nata. Armana suka isa gida, jin zuciyar shi yake kamar za ta rabe gida biyu. Da ƙyar mami ta samu ya shiga gida. Cikin su babu wanda ya kuma yi wa magana. Ranar kamar wani zarariya haka ya koma, ba in ba in. Ga wani zazzaɓi da ya rufe shi lokaci guda. Sosai mami ta shiga tashin hankali. Kwantar da shi ta a ɗakin shi, lallashi da nasiya ba irin wanda mami ba ta mai ba. Amma a banza, ko tanka mata bai yi ba. Ƙarfe 10 dare ganin haka Arman ya ƙi magana ya sanya momi fashewa da kuka, ta ce, "Ya kake so na yi Arman? Kar ka sanya rayuwarka cikin wani hali please, kai kaɗai nake da shi." Shi ma fashewa da kuka ya tare da rungume momi ya ce, "Shikenan momi. Na daina, amma yanzu shikenan an raba momi, me yasa kika je wajen, me yasa zaki ce na bar mishi ita su tafi momi? Me yasa? Ina son ta sosai, ita din rayuwa ta ce. Momi, ko ke ma kin daina sona kamar daɗi? Duk wanda ya raba ni da Aira makiyina ne momi, na tsana abbanta, bana ƙaunar shi. Shi ya raba mu." Ya ƙara su faɗa yana rushewa da matsanancin kuka. Ita ma momin kukan take, ta ce, "Ka nutsu son, ina son ka sosai, kawai ina jin takaicin irin wulakancin da ake maka ne a saboda ita. Shi ya sanya na ce ka rabu da ita, na fi kowa son ka tare da ita Arman. Amma tunda mahaifinta ba so, ka hakura da ita mana. Allah zai musanya da wacce ta fita alkhairi. A lokacin da na je, wani ɗan sanda ne ya kira ni ya ce na zo ba lafiya, shi ya sa mu har ka ganni. Momi, babu wacce ta fa'ira a duniyar nan, ki daina faɗar haka, ni ita kaɗai nake so, kuma ita kaɗai zan yi rayuwa da ita momi. Mutuwa zan yi," ya ƙarasa faɗa yana rushewa da kuka. Momi lallashin shi take sosai, amma sumbatu kawai yake yi. Daɗin shi ta kira ta faɗa mishi halin da ake ciki, tsaki ya ce, "Rabu da shi, in dai akan mace ne yake wannan haukan, ni kaina mahaifinka ba zan taɓa yarda ka aure ta ba. Baka isa ka auro min jinin Rahama ba. Jin na ƙyale ka ne ka gama haukan naka, kuma ya yi min daidai da ya raba ku, kuma zai mata aure kamar yadda mahaifinta ya isa da ita. Zai mata aure, to haka ne ma in dai na isa da kai ba za ka ƙara sati 2 ba, ba tare da na maka aure ba." Yana zuwa fara haka ya yi waje. Arman sosai ya ƙara burkicewa. Momi ya zame mata kamar wani mahaukaci, da ƙyar ta samu ta kira family doctor ɗin su ya mishi allurar bacci. Sai da baccin ya ɗauke shi hankalin momi ya ɗan kwanta. Gefen shi ta zauna tana hawaye. Tagumi tagumi ta dan sosai take tausayawa halin da tilan ɗan nata yake ciki. Bangaren Aira kuwa daren ranar bata rintsa ba, kwana ce tana kuka. Ji take dama mutuwa ce ta huta. Wace gari ko da ta tashi ba ta yi wa kowa magana ba. Ko kukan ta daina don tuni ta suke duk yanda aka yi da ita ta yi magana ta ƙi. Kowa ya zo sai dai ta mishi banza. Wajen ƙarfe 10 da wani abin yayar mamanta Fadila ta shigo tare da farfesun kaza a plate. Da ta sha haɗi zauna ta tare da kallon Aira ta ce, "Maza maza ya taki cinye wannan kinji. Waya ma za a ce amarya ba gyara ba dirka ba komai har yau ɗaurin aure, amshi ki cinye wannan mu je na haɗo miki ruwan wanka." Wani irin banzan kallo Aira ta wulla mata tare da amsar farfesun ta watsa mata shi a jikinta. Fadila sai da ta ihu don sosai zafin ya shige ta, cikin tashin hankali ta miƙe tana rufe hannu. "Aira, ni za ki ƙona? Ko ma na ce ni ke ƙona?" Tsaki Aira ta tare da tashi ta hanyar waje. Anti Maryam ce da ke ɗakin ta ce, "Wai ke ba ki da hankali, yayar mahaifiyar taki zaki wannan wulakancin?" Ita ma harara ta galma mata tare da jan tsaki ta bar ɗakin. Fadila kokon ta koma sosai yi mami suka shiga mata dariya. Anti Ramla ce ta ce, "Dama waye kai ki in banda ki ni bibi irin naki?" Dariya mama Halima ce ta ce, "Ai sai da nace ki rabu da ita. Ki yi naki harkokin amma kika ki."
Ki zuba mata ido kawai, mu ma ido muka zuba mata. Aira ba a iya mata. Ita ko tana barin ɗakin, dama ɗakin mama ne can ta kwana, ɗakin ta koma tare da buga uban tagumi. Ƙarfe 1 da wani abu aka ɗaura auren Hajara Abubakar tare da angonta Alhaji Yusuf Madugu, wanda ya samu halartar manya-manyan mutane. Dan Alhaji Yusuf shi ma ba ƙaramin attajiri ba ne, haka Abba. A masallacin Juma'a aka ɗaura auren. Arman na kwance bayan ya tashi lokaci guda har ya rame. Mummy ce ta sanya mishi filo a bayan tana ba shi tiya baki wanda da ƙyar ta samu yake sha. Sai da ta kuka ta samu ya fara sha. A plasma ɗin da ke manna a ɗakin shi ta ce da suke kallo suka ga nuno ɗaurin auren, inda ɗan jarida ke cewa alhamdulillah, yau ne ranar Juma'a aka ɗaura auren Alhaji Yusuf Madugu, shahararren ɗan kasuwar nan, tare da Amarshi Hajara, ya ga koma Sanat Alhaji Abubakar. Ai Arman bai ƙarasa jin sauran maganganun ba, ya nemi numfashin shi ya rasa. Mummy na bashi ta ji ya fara tari da wani irin abu. Kuka ta fashe da shi ta ce, na shiga uku, me zan gani haka Arman? Kafin ta ƙarasa magana sai gani ta yi jini yana fito mai ta hanci ta baki. Wani uban kara Momi ta sake tare da rugawa ta waje cikin tashin hankali. Ma'aikatan gidan suka tare ta tare da Daɗi da ya shigo. Kasa magana ta sai ɗakin Arman take nunawa cike da kiɗimewa. Daɗi ne suka nufi ɗakin sosai suka shiga tashin hankalin ganin halin da Arman ke ciki. Gudan jini ne kawai ke fito mishi. Shi kanshi Daɗi cike da ruɗewa duk da nauyin Arman haka ya sungume shi cike da tashin hankali. Momi da Abba suka yi waje, direba ne ya fito da mota tare da security aka nufi asibitin da ta Aminu Kano da shi. Ana na kwance wajen ƙarfe 2, zuciya ta banda buga babu abin da take, ita kaɗai ce a ɗakin. Har da ya shigo da shirin shi ya da babbar riga ya ce, Aira, har an ɗaura auren ki, yanzu ma daga wajen ɗaurin auren muke. Kamar wata aka zabura haka ta miƙe ta ce, me? Ja da baya Haidar don sosai ya tsorata ganin yadda ta miƙe a zabura a matuƙar tsawata ta ce, fita, fita ka bani waje. Cikin sauri Haidar ya fice don sosai ya tsorata yadda ta magana sai ka ce mai iska. Yana fita Aira ta miƙe tare da ɗora hannu a ka ta ce, shikenan na shiga uku. Sai kuma ta sauke hannunta tare da sakowa daga gadon. Duba-duban fiya-fiyan su da suke ajiyewa saboda kashe kwari ta fara. Duk ta barbaza kayan ɗakin. Can ta hango shi ƙarƙashin gado, cikin sauri ta ɗauko ta da buɗe kwalbar ta kafa a bakinta. Sai da ta kusan shanye rabin kwalbar Haidar ko yana fita da gudu ya ruga ɗakin mami ya ce, mami, ki tawo ki je ki ga Aira kamar mai iska. Da gudu mama Halima da mami tare da sauran mutanen da ke ɗakin suka fito a guje. Suka yi ɗakin nata. Mami da mama Halima suka fara shiga, suna shiga suka same ta a yashi a ƙasa, kumfa na fitowa daga bakinta. A guje mami ta kanta tare da fasa ihu ta ce, na shiga uku, Aira me haka? Ki tashi karki mutu. Sauran duba kwalbar da ke hannunta suka yi. Mama Halima cikin tashin hankali ta cire kwalba a hannunta, duba ta yi. Ta shinshina ta ga fiya-fiya ne. Salati ta ce, mun shiga uku, ta kashe kanta, fiya-fiya ce ta sha. Ku duba kwalba guda amma saura kaɗan ta rage. Wacce kwalbar mami ce cikin tashin hankali ta duba, sakin kwalbar ce tare da girgiza Aira. Kuka kawai ta ce, kuka kawai take. Ta ce shikenan, Alhaji hankalin shi ya kwanta, ya kashe mun ya. To masu sauraro.